Sallam ya yi wani tsokaci ne ga mata a nan. Galibi idan mace tana zaune da mace uwarta, za ka samu kowace a cikin zuciyarta akwai wani abin da take ji na wata akan abokiyar zamanta. Wannan kuma ko da kishiyarta, ko da makwabciyarta, ko da auren abin da kishiyar balbali. Rai, Baba Saliu, me kishiyar balbali? Matar wa da ƙani, eh ƙwarai da gaske. Musa, haka ne ba? Musa ya ce haka ne. To kaga ko zaka samu idan ana zaune, ko da yan mata suna zaune gida ɗaya, zaka samu akwai wani abu na wata aranta. Rannan mata kalle ni, ba sai me take nufi da kallon nan ba, rannan mata mun kaza. Sai kana cikin kisin mata zaka gane fitina. Abin da bai kai ya zama abin magana ba, wallahi mata a wajensu abin magana ne. To manzo Allah sai ya kawo wata hanyar tahadu tahabu, ku dinga kyauta sai a samu soyayya. Idan ka ga da a zuciyata akwai dan wani abu da makwabciyata mace, yau ta dan dafa farfesu ta aiko min yanka 5, gobe ta yi dan wake ta aiko min, gas ta dan yi kunu ta aiko min, ci ta dan yi farfarau ta aiko min, saba ta dan yi kaza ta aiko min. Wannan dan abin da nake ji a raina sai a waye gari ya yayi. Shine kiwon manzo Allah na a dinga ba da dan kyautar abin da aka dafa din. Sai ka samu an waye gari mata suna zaune lafiya, babu wata da take jin wani abu na wata a cikin zuciyarta. Sannan malamai suka ce.